واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya. Kamar yadda umarni ya gabata daga mai martaba sarki na mu je mu yi wakilci wurin karɓan digiri digirgir wanda jami'ar Ehres University da take garin Togo a Lome suka zaɓi mai martaba sarkin Gaya domin su karrama shi da wannan digiri na uku. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya. Cikin ikon Allah mun yi wannan tafiya lafiya kuma mun dawo lafiya cikin aminci. Al'ummar garin Lome da jami'a gaba ɗaya da ɗalibanta suna godiya ga mai martaba sarki. A cikin jawabin shi Pro-Chancellor na wannan jami'a, wanda ɗan asalin jihar Kano ne kuma yake kallon mai martaba sarki a matsayin uba, ya tabbatar da cewa wannan zaɓi da council ɗin wannan jami'a ta yi, sun zaɓi mai martaba sarki ne duba da irin record ɗinsa da yake da shi a baya da kuma yadda ake tafiyar da mulki cikin adalci. Shi yasa wannan jami'a ta zaɓi mai martaba sarki ta ba shi wannan digiri na digirgir. A kuma ƙarshen jawabinsa, duba da irin kishi da yake da shi na mai martaba sarki, ya ɗauki kyauta a take ta naira na gugan naira, wuri na gugan wuri, har naira miliyan 50 ya bayar a madadin mai martaba sarki. Akwai saƙo daga ambasadan ƙasar Lome, wato Togo kenan, suna neman alfarman mai martaba sarki da council ɗin jami'ar, duba da abin da mai martaba sarki ya musu na wannan kyauta, suna so za su zo domin su yi godiya ta musamman. Allah ya taimaki sarki, bisa al'ada idan an karɓi wannan certificate da izinin mai martaba sarki, muna roƙon mai girma Makama da mai girma Wambai da Galadima domin su matso domin decorating mai martaba sarki da wannan certificate na girmamawa na digiri na uku da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya.